Da Allah yallaɓai, ina son zan magana da wancan.
Wane ne?
Yayi can.
A ba komai, yi masa mana.
Da Allah dan basi. Baka ji ba mana, da Allah zan dan baka sako. Da Allah, Monday ne ranar tafiya. Amma ba na son su sani, domin in dai sun sani da akwai matsala. In dai yaro bai dawo ba, a sanarwa da ubansa, domin shi kaɗai ya san alƙalar da ke tsakaninsu. Dan basi, dan Allah kada ka manta. Lalle ka aiwatar da wannan lamarin. Na gode.
Monday ne ranar tafiya? Ok. Monday. Ok, ranar Monday malam ya yi tafiya. Amma ba ka so su sani. Domin ransu zai matuƙar ɓaci. Ok. Kan na sanar da malam kenan. Amma idan yaro bai da ba, a sanar da ubansa. Domin shi ya san harƙallar da take tsakaninsu. In yaro bai da ba, a sanar da ubansa. In yaro bai da ba, kai. In yaro bai da, a san. Ok. A sanar da malam kenan. A sanar da Ok. In sanar da uban harƙal. Tuma. Dan malam wicket ne.
Allah bai.
Assalamu alaikum.
Allah shigo da mu.
An zo lafiya?
Lafiya lau.
Insha Allah. An sha hanya.
A kware kware kuwa. Wannan saƙon ka ne, mai gari.
Masha Allah.
A ajihun ka zaka sa.
To shikenan, masha Allah.
Wannan kuma a kai wa gimbiya.
Hadda na Fulani?
Hadda na Fulani mana.
Allah, wannan ku sako zai ishe.
To ai ba a batta ba. Wannan saƙon da gidan su Garba ne.
Na'am. Na'am. To.
A kai masa.
To shikenan. Alhamdulillah. Ma zai.
Wannan da gidan su Rabili ne.
Na'am. To.
Wannan yaro da ya ubansa da yaro da ya mutu a makaranta ta ubansa Dan gidan Malam Mato, yawa, to shi za kaiwa.
Dan gidan Malam Mato. Allahu akbar, Allah ji kansa. Ka har da shi shi ma. Kai, ba ka manta da shi ba. Alhamdulillah.
Wannan na Abdulhamidi ne.
Na'am. To.
Shi ma aka yi masa.
Sakon da ka kawo kuwa kamar ya je gare su.
To nagode, to madalla madalla. Eh, hawa, alhamdulillah.
To ai tunda ka yi tafiya, ka san an ce bako a sauke shi.
Ah, har da hidima kuma? Ah, to madalla. Ai ba a bari ba. Ƙwarai kuwa.
Yara dai suna nan suna karatun su. To alhamdulillah, haka muke so. Ka sha hanya.
Kunun tsamiya ku yayi. A sha yanzu ana samun irin wannan.
Ai ka san mu karkara inda muke.
Ka ko irin abincin da ke so. Dambu ba?
Ai Fulani ta san da zuwanka. Shi sa ta yi wannan abin, ta san wai mai sha'awar wannan abincin ne.
Lallai Fulani ta san da zuwa na. Wannan gaskiya ne abin da ka faɗa. Eh, godiya nake, mai gari.
Allah yaron malam, ka haƙuri, wallahi duka na ji ne kamar za su kashe ni, shi yasa.
Allah ka rabu da wannan magana, kakka damu. Me a ciki? In Allah ya yarda ba za mu kwana a cikin gurin nan ba, alfarman manzo Allah. Qur'ani fa shine gaskiya. Za kuma mu yi tawassali da Qur'ani, za mu yi tawassali duk da abin da muka sani kuma za mu fice. Bijahi annabi. Ina garantin ba za mu kwana a nan ba. Bismillah saya malanta saya Allah mai saya maza. Gaba kuturu baya makawo, hagu na bebe dama na kurma. Na shiga kurum, za mu fita kurum, ba mai cewa da mu komai sai wanda ya ci naman sunan uwarsa. Asawaka sauƙi na sawaka in na wula musaka lafisak fana zala man kafala fatai rabbi ta tannata iza tanta kurma tanti arji da tuka kutakura wa tarakas wa juƙas karas karas ƙaumuka zafi ma kana zafi ƙaumuka ƙaumun buk.
Ranka nisa.
Oi, barka.
Ranka daɗe, wannan shine wanda ake kawo wayar.
Na'am. Yaya sunanka?
Sunana Bala.
A wace unguwa kake?
Amma ka sanaki.
Waye mahaifinka?
Malam wa ka taɓa?
Waye baban wannan yaron a garin nan?
Ban sani wurin ka daɗe.
A ina ka kamo shi?
A ranka daɗe, har cikin gidansu na shiga na kamo shi.
Amma baka da hankali. Ka yi kuskure, ka yi wasa da rayuwarka. To bari in gaya maka. Baban yaron nan duk garin nan babu wanda bai san shi ba. Yanzu da yana nan, yawa kiyama za a kwana. A kiyama za a kwana. Aikin banza, aikin wofi. Kuna aiki ana nuna muku ba kwa gane abin da yake akwai.
Godiya nake, ranka daɗe.
Je ka bani wuri.
Na gode, ka taimaki ranka daɗe.